Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. Gaisuwar mu salamu alaikum, ‘yan uwa, mu yi albishiri. Shirye-shirye na Sunna TV zai cire mu cikin garari. Gashi ta yi mana sabon tsari don aka wuce dukan haɗari. Tambayar ka a take amsa kan batunmu na yin azumi. Tambayoyi kan azumi zai cire mu cikin zulumi. Ba a yin bauta da kasala, ‘yan uwa, mu biɗo ilimi. To biyo ni na baka bayanin lokaci ka bi dan nazari. Ai ruwa daga zaran an sha tun 7 fa muke ƙuduri. Har da ƙarin minti 10 saboda daɗin al'amari. In ka buɗe Sunna TV za ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahma, wadda shi ke amsa mana tambayoyi. Gafata malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A gata malam, wannan shine shirinmu na 22 cikin wannan wata mai albarka. Mai tambayar mu na farko, malam, yana tambaya ne akan waɗanne abubuwa ne ake musu, wato ake nufi da laduba na addu'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, na mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Addu'a ita ce ibada.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya sanya duk wata ibada da musulmi ke yi, to face sai ka same ta cike take da addu'a.
Na'am.
Sallah cike take da addu'a. Azumi cike yake da addu'a. Zakka ma ana addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Aikin haji, manzon Allah ya ce mafificin sa wanda aka cika shi da yawan zikiri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To addu'a nan gida biyu ce.
Na'am.
Akwai addu'a ta ibada, akwai addu'a ta mas'ala. Abin da ake nufi da addu'ar ibada, irin zikirorin nan da aka koyar da kai cewa a gaba kaza ka yi kaza, a guri kaza ka yi kaza.
Na'am na'am.
Duk da yake cewa cikinsa za ka ji akwai nau'i na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. To amma ita ma dai addu'a ce kake roƙawa kanka. To wannan galibi ba a ɗaga hannu. Irin addu'ar bayan sallah, irin addu'an cikin sujada, irin addu'an shiga gida, irin addu'an shiga masallaci, galibi ba a ɗaga hannu in za a yi zikiri ne.
Na'am na'am.
Na san me wannan tambayar ba wannan gabar yake tambaya ba.
Yake tambaya ba, gaskiya ne.
Na masa ne saboda a matsayin shimfiɗa. Sa'annan akwai ɗaya gidan na addu'a, addu'ar matsala, addu'ar da damuwarka ce kake so ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaskiya ne.
To galibi kai ne kake zaɓowa lafazin da za ka roƙi Allah da shi, da kuma hanyoyin da za ka bayyana buƙatar ka ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am na'am.
Gaskiya ne kamar da ya faɗa, ya ce akwai ladduba, bayan ladduba ma akwai sharuɗa.
Na'am.
To amma da ya ce ba sharuɗan ya tambaya ba ko babu lokaci, bari mu magana akan ladduba.
Na'am.
Sharuɗa su ne abubuwan da in ba su cika ba kwata-kwata ma addu'a ba za su je ko ina ba. Amma ladduba kuma abubuwan da in an bi ta wannan hanyar, addu'ar za ta fi karsashi, za ta fi karɓuwa, za ta fi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin sauƙi, kuma Allah zai fi karɓarta.
Na'am.
Malamai bayan wato tattaro zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma fashin bakin da malamai suka yi akan waɗannan nassoshi na shari'a, sun fitar da wasu abubuwa a matsayin ladduban addu'a. Na farko, ana so in mutum zai yi addu'a ya ɗaga hannu.
Na'am na'am.
Saboda yadda za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana haɗa addu'a da ɗaga hannu, kamar yadda manzon Allah ya ce Allah yana kunyar bawan da zai ɗaga hannunsa kuma a ce an dawo masa shi ba tare da an bashi komai ba. Kaga dai ya gwada cewa in za a yi addu'ar ana ɗaga hannu.
Ana ɗaga hannu, tabbas tabbas.
Ga hadisin nan ficacce, 'yan islamiyya ma sun san shi, hadisin da ke cikin arba'un hadis da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allah mai tsarki ne, baya karɓan wani abu sai mai tsarki. A cikin hadisin ƙarshe ƙarshen sa, wa dhakara ar-rajula, sai manzon Allah ya ba da labarin wani mutumi, yutilu safara, yana yawan tafiya, yana cikin halin tafiya, ya muddu yadaihi, ya ɗaga hannunsa. Kaga dai in ana addu'a ana ɗaga hannu. Sau da yawa za ka ji manzon Allah ya ɗaga hannunsa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a kula, addu'ar da aka yi ta ta buƙata tare da ɗaga hannu, an fi sa ran amsar ta a gurin Allah subhanahu wataala kar wacce akan wacce aka yi ta haka kawai ba tare da an ɗaga hannu ba. Na biyu banda wannan shine zaɓen ɗaya daga cikin sunayen Allah subhanahu wataala, ka roƙi Allah da wannan sunan. Yanzu misali, ko wannan hadisin da muka karanta yanzu, ya muddu yadayhi ila sama'i yaqulu ya rabbi ya rabbi, ai ar-rabbu ɗaya daga cikin sunayen Allah ne.
Rabbu suna Allah.
Rabbana atina fi dunya, ai ya ubangijinmu, atina fi dunya hasana.
Na'am na'am.
Kuma Allah cikin Alqur'ani ya ce: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun."
Fada'u.
Cewa Allah na da wasu sunaye mafiya kyau, in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da su. Saboda haka a cikin sunayen Allah nan ka zaɓo abin da ya yi daidai da buƙatarka. Tuba kake nema, akwai at-tawwabu. Gafara, akwai al-ghafur, akwai al-ghaffar. Kana neman rahama ne, akwai ar-rahim. Kana neman Allah ya bi maka kadinka ya fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfinka, akwai al-qawiyyu.
Na'am na'am.
Gashi nan cikin sunayen Allah za ka iya dubawa ka nemo abin da ya daidai da buƙatarka, ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da wannan, ka kama kafa da sunan Allah.
Na'am na'am.
Kuma kowane daga cikin sunayen Allah ka kira Allah da shi, Allah zai amsa maka, amma kuma ba kamar ka zaɓi abin da ya yi daidai da buƙatarka ba. Qul ud'u aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Malam Usmanu, banda wannan, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati a cikin addu'arka yana daga cikin abin da zai ƙara wa addu'arka armashi.
Yana cikin
Yanzu ko a kiran sallah aka ce: "Idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhinu thumma sallu alayya thumma salu liya al wasilata fa innaha manzilatun fi a'la al janna la tanbaghi illa li abdin min ibadillah wa arju an akuna ana huwa."
Huwa.
Cewa bayan kun faɗi irin abin da ladan yake faɗa, gabanin ku roƙa manzon Allah wasila ma, thumma sallu alayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Akwai nassi na shari'a, wasu ƙarin hadisai da suke gwada mahimmancin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati a cikin addu'a.
Na'am na'am.
Yana daga cikin ladduban addu'a, mutum in zai yi ta ya fuskanci alƙibla.
Alƙibla. Na'am na'am.
Don addu'an da aka yi ta ana fuskantar alƙibla ta fi zamtowa mai karsashi da tara hankali guri guda kan wacce aka yi ta ana wato kallon wani gurin da ba alƙibla ba.
Na'am na'am. Na'am na'am.
Don alƙibla wato wannan jihar gabar kenan, mu daga nan kawai jihar gabar ɗin aba ce mai daraja.
Gaskiya ne.
Dan kuma komai ba nan muke kalla kullum in za mu yi sallar mu.
Sosai sosai. Na cikin sha'air.
Malam Usman, yana daga cikin wato laduba na addu'a shine idan mutum zai yi addu'a ya ringa farawa da yaba Allah da koda Allah da kambama Allah da azzama Allah.
Na'am.
Ba wai haka kawai kana zuwa ka ce Allah ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza ba. Zaka ga malamai masu addu'a ko na kunutun nan, gabanin su kai gabar da za a dinga cewa amin, sai sun yi kirari wa Allah, an yi kirari wa Allah, sannan ka ji an fara Allahumma hadina fi man hadait.
Sosai.
Malam Usmanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ce in za ku roƙi Ubangiji ku gode masa.
Gaskiya.
Fa inna rabbakum yuhibbul mahamida. Don Ubangijinku yana so a dinga koda shi, a dinga gode masa. Subhanahu wa ta'ala. Malam Usman, kada mu manta, yana daga cikin laduba da suke sa addu'a ta yi saurin karɓuwa, a kama kafa da wani daga cikin abubuwan da ake kama kafa da shi. Ko dai a kama kafa da sunan Allah, ko a kama kafa da kyakkyawan aiki.
Da mutum ya yi.
Eh.
Na'am na'am.
Waɗancan da suka je suka ɓuya wa ruwa a kogon dutse da dutsen ya rufe su, ya suka yi suka fita? Ai kowa ya tuna wani abin da ya san yayi na alheri ne, ya kama kafa da shi cewa Allah ya yaye musu halin da suke ciki, sai ko ƙofar wato wannan kogo ta buɗu, dutsen da ya rufe ya kawu.
Tsakaninsa da Allah. Hakan.
Sannan yana daga cikin abin da da yawa daga cikin mutane ba sa lura a wajen kama kafa, kama kafa da imani. Wannan imanin da muka yi na yadda cewa Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi, mahalicin kowa da komai, Allah da yake da sunaye mafiya kyau, Allah mai kaza, Allah mai kaza.
Allah, eh.
Allah cikin Qur'ani ya ce: "Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna, rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar." Ka duba wannan addu'ar. Sai da aka koyar da su yanda su kirari wa kansu da wannan imani da suka yi, su yi tutiya da shi, sai kuma su kama kafa da shi su roki Allah subhanahu wataala.
Iman da suka
Sai kuma addu'ar mutum na gari. Idan ka san wane ya fi ka tsoron Allah a ganinka, hakikanin abun Allah kaɗai ya sani.
Na'am na'am.
Amma dai musamman waɗanda kake ganin ba su da wani laifi,
Zahirin abin da ka sani.
Waɗanda ka ga ba kowa ba a gurin mutane, amma dai ba su shiga hakokin mutane da yawa ba.
Gaskiya ne.
Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Innama tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum."
Allah.
Ana azurta ku ne, ana taimakon ku ne, ana ba ku nasara a cikin addu'o'inku da dukkan lamuranku da don raunanan da ke cikin ku, ba wai don manyan mutane ba.
Allahu akbar.
To in ka san mutum na da nagarta, malam, ka sa shi ya taya ka addu'a, ya taya ka roƙon Allah subhanahu wataala kan buƙatar ka. Yana daga cikin abin da zai sa addu'ar ka ta saurin karɓuwa.
Masha
Amma fa wannan ba wai a je gurin malam mai gani har hanji ko malam shaki tafa ko malam mai A'a, ba mai laƙani ko mai kumsa, wannan galibin su 'yan tsubbu ne, barayin imani ne.
Wasai. Wanda dama sana'a sa kenan.
Domin inda kura za ta yi maganin zawo ta yi wa kanka. Shi yana alaka da kai, kai ka bashi wani abu, to shi ne ma kansa wannan kuɗin. In mutum ya san zai iya roƙon kuɗi, ya ba zai roƙa ma wani ba, kansa zai roƙa. Waɗancan galibin su bokaye ne. Manzo Allah ce: "Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad."
Sallallahu
Wanda ya je gurin boka ko ɗan dabo wanda yake jin cewa yana da wasu laƙani da zai iya sa abu ya faru da ƙarfin wannan laƙanin nasa, kaga akwai rashin imani da Allah subhanahu wataala, hakikanin imani. Ka ƙwace abin da yake hakkin Allah ne ka ba mu wani. To wannan ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ji Annabi Muhammad.
Na'am na'am.
Malam Usman, waɗannan 'yan kaɗan kenan daga cikin wato ladduba da ya kamata a ringa kulawa da su idan ana yin addu'a.
Daga ciki.
In aka bi su, za su taimaka wajen sanya addu'ar mutum ta yi saurin karɓuwa a gurin Allah subhanahu wataala. Allah ya biya mana bukatunmu na alheri.
Amin malam.
Na'am.
Mu tsaya kenan.
Na'am.
To masha Allah. Sai mai tambaya na gaba kuma yana tambaya ne, ya ce: "Malam, menene wai sharuɗa na ƙarin aure? Sa'an nan kuma menene wato ƙa'idar da musulunci ta ajiye na adalci?"
Sharɗan ƙarin
ƙara aure.
To, Malam Usman, sharɗan ƙarin aure, bari in ambata mana ɗan abin da zan iya tunawa malamai sun ambata. Amma dai abin da yake a fili a cikin Alƙur'ani shine in mutum na so. Haka Allah ya faɗa.
Kawai.
"Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba." Abin da ya kamata mata su sani.
Na'am na'am.
Mu maza Allah ya yi mu, we are polygamous by nature.
Haka ne.
Galibi mace ɗaya ba ta isan mu.
Gaskiya ne.
Ba wai wadatar wajen kwanciya ko wani abu ba. A'a, naturally yana da ruwan idanu, yana son wacce zai dan san wacce. To amma dama abin da zai hana kai haka, in ka san ba za ka yi adalci ba. Ka ɗebo 'ya'yan mutane ka ringa gasa musu aya a hannu, to wannan kan za ka gamu da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam Usman, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha." Sannan abu na biyu da malamai suke ambatawa, na ga Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an ya ambata cewa lalle wanda zai ƙara aure ya tabbata yana da wato lafiya ta jiki da zai biya ma duka Bukatu.
dukkan su bukatu. Na'am na'am.
Bayan da wani saboda kana da wadata kuma ka san ka manyanta, baka da damar da zaka iya biya musu buƙata, kuma ka aure su dan kana da kuɗin sadaki da kuɗin gina musu gida da ba su kuɗin cefane, ba nan ne kawai aure yake tsayawa ba. Don In haka akwai nau'i na Cutarwa.
Cutarwa. Na'am.
Yawwa. Sannan hakan nan malamai sun ambata cewa al-qudra al-maliyya, dama
Na dukiya.
Na dukiya. Kana da abin da zaka yi ɗaukan ɗawainiyar biyun, ko kuma kawai yayi ne kai ma ka je ka auro, ko kuma rigima ne. Har ma ina tsammanin ko Mawardi a cikin kitabun Nafaqat yake maganan cewa dole ya zamto cewa mutum na da wani rara na dukiyar da zai ɗauki ɗawainiyar sabuwar matar, ba wai a sassaƙa ko a ɗan
Ragi na ita uwar gidar ba.
Ɗin ya zamto cewa wannan tana shigowa kuma sai abubuwan su ja baya.
a samu matsala. Na'am.
Wannan dai ba wai sharaɗi ne na in a ce in baka cika shi ba ka aikata haramun, amma dai abu ne wanda yake ake so ƙwarai da gaske.
Saboda quality abu.
Amma dai malamai sun ambata shi.
Na'am na'am.
Wasu daga cikin malamai kan waɗannan sukan kafa dalili da shi hadisin Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ce, ya ma'ashar shabab man istata'a minkum alba'ata, wanda ke da dama a ciki. Suka ce ba'an nan albuniyal aljismiya lil jima' aw kuma abin da ya shafi alqudra almaliya, saboda harkar aure harka ce wacce akwai ɗawainiya a cikinta.
Akwai expensive, akwai expensive.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Gaskiya ne.
Yana daga cikin abin da ya sa muka yi daraja a kansu a cikin zamantakewar aure, saboda mu ne masu ɗaukan ɗawainiya.
Gaskiya ne.
Kuma kaga Allah ce, ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai yace, akhudhu min al-a'mali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Ku kwaso abubuwa gwargwadon abin da za ku Allah baya gajiyawa har sai mun gajiya.
Za ku iya yi. Na'am.
Malam Usmanu, zan faɗi wata magana mai yawa mutane su ji zafinta, amma kuma sai na faɗa saboda gaskiya ce.
Na'am na'am.
Kaga yanzu da ake ta magana akan wato wahalar rayuwa. Yana daga cikin abin da ya samu wahala, la'alla ni ma ina ciki, mai yawa kai ma kana ciki.
Na'am na'am.
Shine mun ɗebo nauye-nauye da yawa a kanmu.
Saboda sauƙin rayuwa da Na'am na'am.
Saboda sauƙin rayuwa da ake ciki. Ko kuma rayuwar gangan da ake ciki yanzu, kuma sai rayuwa ta fara koma ta gaske irin ta sauran duniya.
Reality ta zo.
Ba wai mun ce za mu watsi da wannan abu ba, amma sai mu haƙura da yanayin da muka samu kanmu.
Gaskiya ne.
Sai waɗanda ba su ɗauki wannan nauye-nauyen ba su ɗauko gwargwadon abin da za su iya.
Gaskiya ne, gaskiya.
Saboda haka wannan su ne abin da zaka iya cewa abubuwan da in suka samu sai a iya ƙara aure. Saboda shi cikin ƙara auren ma akwai alheri, alheri yanda zaka akwai biya ma wata buƙata, akwai kuma yaye ma wata damuwa da ke cikin ta take da shi. Don wasu ba su da daman, suna son auren amma ba mazajen. Sannan zancenta da take cewa yaya ake adalci. Abin da ake nufi da al'adlu shine wad'u shay'i fi mawdi'ihi. Shine ko wad'u shay'i fi mahallihi, ajiye abu a gurbinsa. Tunda dai ke mata ce, ita mata ne, so dole ka mu'amalanci kowace a matsayin matarka. Dole ka daidaita su kan abin da yake na fili, kan abin da yake na wajibi, kan abin da yake na dole. Amma akwai abin da ba zai wa a yi adalci ba. Ƙauna a cikin rai.
Ƙauna.
In ka haɗa sama da mutum ɗaya, ka ce aka ce dole sai an ɗan samu wani ɓangare ya rinjayi wani Ko da duka kana son su.
Wani ɓangare, tabbas haka ne.
To amma sai ka samu wani ɗan, to irin wannan abu da ke cikin zuciya, ba wai a fili ba. Yawwa Malam Usman, kamar yanzu ana fuskantar sallah, ɗayan ka saya mata super prints, ɗayan kuma sai ka saya mata me zani mai tsada ma.
Na ɗaura yanzu ko London wax ko Leshi.
Kaga dai kar mu tona wa kanmu asiri a ce waɗannan mutanen garin karkara ne ba mu sani ba, saboda su suke siya.
Ba ma Su suka gaskiya ne.
Amma kuma kada wani ya ɗauka cewa ko dai malam baya siya wa matansa ne, a'a, da kansu suke siya. Kuɗin ake bayarwa.
Gaskiya ne.
Dan ka san mutane da sa idanu. Abu kaɗan yanzu sai ka je an yi taliki.
An ɗora kai.
a kai.
Ana shiri.
Yawwa. Malam Usmanu. Abin da shafi zuciya da ƙauna da son biyan buƙata da wacce akan wacce, wannan Allah ba zai kama mu akai ba. To amma dai kada kuma ko da akwai hakan kai gangancin bayyanawa, dan in ka san zai iya taɓa zuciyar Amma an ba haka ba, abin da ke zuci, Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Zai cutar da wancan, gaskiya.
Ba za ku iya daidaitawa a ce kalle kalba duk yanda kuke da me da tsantseni.
Kalle kalba,
Amma an hana ku ku karkata dukkan karkata, ku ɗauki ɗayan a gida a matsayin bora, ɗayar kuma ku ajiye ta a matsayin mowa, laifi ne. Manzon Allah ke cewa wanda yake da mata guda biyu sai ya karkata zuwa gurin ɗayar, ya kyala ɗayar baya yi da ita, to ranar gobe kiyama zai zo ɓangaren sa na jikinsa a shanye. Wanda ya tashi a mummunar siffa ranar gobe kiyama, wa manuniya ce cewa makomarsa ma mummuna ce. Wa iyaz billahi. Na'am, Malam Usman.
To malam, game da yara, Ina ce haƙƙin yara daban, haƙƙin mata daban. Saboda wata take cewa uwar gidanta tana da 'ya'ya, ita ba ta da 'ya'ya. To amma in ya tashi biyan bukatan na yara, abin da ya ma yara ya ma abin nan ɗin sai ce
Rashin adalci ne haɗa mata da yara.
Yawwa malam.
Kai kuma ka ringa musu hukunci ɗaki ɗaki.
Madalla.
Su yara za a musu hukunci ne a matsayinsu na yara su zallansu.
Madalla.
Mai 'ya'ya biyu da mai 'ya'ya bakwai ai ba su taɓa zantuwa ɗaya ba.
Shine bayani.
Ba za ka ɗauki ₦50,000 ka ba mu wannan a matsayin kuɗin cefane, wacce ma ka bata 50,000 ba.
Madalla.
In kai haka, ko da ka ba daidaita tsakanin iyalan naka, to kuma ka cutar da 'ya'yanka.
Masha
Ka yi laifi a tsakanin 'ya'yanka. Kamar yadda ake buƙatar ka yi adalci a tsakanin iyalanka, matanka, haka ake nema ka yi adalci a kan tsakanin 'ya'yanka.
Tsakanin su 'ya'ya.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum.
Na'am.
Ku ji tsoron Allah, ku daidaita tsakanin 'ya'yanku wajen kyauta, wajen ɗaukan ɗawainiya. Sai dai kawai abin da ke iya bujirowa na buƙata.
Na buƙata, na'am.
Yanzu misali a ce wani ɗanka yana university, wani kuma yana primary school. Wannan abin da zai ci ₦100,000, wancan abin da zai ci ₦20,000. Sai aka ce dole shi ma sai ka ɗaga shi zuwa ne, a'a.
Ka ba da ɗari nan.
To domin shi ma wannan na nan tafi.
Shi ma zai zo shi.
Kamar misali ɗabi'ar ka, duk lokacin da yaronka zai yi aure zaka siya masa gida. Ba za ka ce lokacin da ka siya masa gida ba sai ka siya ma dukkan sauran.
sauran gidaje ba. Na'am.
Wannan kaga abu ne wanda yake tasowa.
Gaskiya ne.
Na Malam Usman.
Masha Allah. Wannan mai tambaya daga malam yana tambaya ne a kayin wai malam, shin sallan tahajjud biɗa ce?
To, ikon Allah. Ka san wata tambayar in aka yi ta dole ka ce ikon Allah.
Gaskiya ne.
Tahajjudi fa, shi fa ita ka wannan sunan tahajjudi fa suna ne na sallan Ramadana.
Madalla.
Tarawih sunanta tahajjudi. Tahajjudi sunanta tarawih.
Na'am.
An kira ta tahajjudi ne saboda ana ƙara ƙoƙari wajen yin sallan daren, ƙoƙarin da ba a yi a wajen watan Ramadana. Idan aka je ƙarshen Ramadana kuma ƙoƙarin yakan ƙaru.
Yakan ƙaru.
Kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu. An kira ta tarawihi ne saboda ana hutawa, in aka yi huɗu akan huta, in aka yi huɗu akan huta. Shi yasa zaka ji a cikin hadisi cewa manzon Allah kana yusalli arba'an, yana sallatan guda huɗu, ba wai fa guda huɗu da ake yi a wai a sallatan hudun gaba ɗaya ba, a'a, yana sallatar huɗu sannan ya ɗan raba tsakanin sai ya huta. To wannan hutun shi ake kiransa at-tarawih. Sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo kan masu yin sallah raka'a huɗu hudun nan ba yin tahiya, ko masu yin takwas ba tahiya, su likita masallaci.
Ko je mun samu wannan matsala.
Za mu zo kansu. Yana da kyau mu tsatsefe maganar.
Gaskiya ne.
Don wato a ƙoƙarin bin sunna kuma ana haɗawa tare da kwamacala.
shine Madalla.
Yawa, Malam Usmanu.
Na'am.
A sunan tahajjudi da Qur'ani ya ce manzo Allah wa tahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda.
Na'am.
Ana magana sallah ne, kuma Allah ya kira abin da manzo Allah ke yi tahajjud.
Kuma ba kususiya ba ce.
Kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wanda ya tsayi wa dare a watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Allah, za a gafarta masa abin da ya gabata gaba ɗaya na zunubinsa.
Tawa.
To banda haka ma ai aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah yayi.
Malam, ga ruwayan ma al-imam.
A'a. Ma al-imam, man qama ma al-imami hatta yansarifa.
To.
Wanda ya salla a bayan liman. Ka san wato shi jahilci wato Wato kukumi ne.
La ilaha illallah. Son zuciya.
Eh, a no, jahilci ne Allah subhanahu.
Allah mala.
Eh, mu adalci, mu yi musu uzuri.
Gaskiya ne.
Domin shi so yake sai an samu sunansa tahajjudi. Bai san mafiya sunayen ibadu wato malaman fiqh ne suka samu sunaye daga baya. Yanzu misali, idan ka ce ba za ka yi zaman hutu ba, jalsatul istiraha, sai in ka samu inda manzon Allah aka ce jalasa jalsatul istiraha, zai yi ba za ka samu ba.
Na'am.
Amma malamai da suka kalli wannan aikin Raɗa masa suna jalsatul istiraha.
suka ba shi suna.
Malam Usman. So yanzu misali bari mu dan koma cikin Bukhari kaɗai. Mu duba mu ga kissar yadda aka samo sallan tarawih da sallan tahajjudi, domin duk abu guda ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan yi sallar sada a gida. To amma tsakanin gidan manzon Allah a cikin manzon Allah bayan masallacinsa akwai ɗan kuma gurbin da yake sallah a cikin gidansa, tunda dama galibi ba gini ba ne ba, zana ce, akan iya hango cikin gidan manzon Allah daga masallacinsa ma.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam. To a ɗan gurin da manzon Allah ke sallah, ba wai cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ba. Kawai bayan sallar isha'i sun ga manzon Allah ya duku ta sallah.
Kawai tunda gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga inda suke. Ma'ana suna dab da shi, amma ciki yana cikin gida.
Yana cikin, eh.
Manzon Allah sallama ya sallarsa. Washe gari sai labari ya bazu a garin Madina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah.
Wani irin sallah?
Wata irin sallah.
Na'am, na'am.
Sai aka cika masallaci. Wan shekari sai aka yi dandazo, aka yi cincindo.
Ya fi na da.
Ya fi na da.
Na'am.
A kwana na huɗu sai manzon Allah sallama ya ki fitowa. Ya ma ki fitowa. Ya ce na ki fitowa ne gudun kada in ci gaba a ɗora muku abin ya zamto tilas wajibi. In kuma an ɗora muku ba za ku iya ba.
Gaskiya ne.
Kaga bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zamto cewa mutane suna haɗuwa a masallaci, wannan yana sallarsa, wancan yana sallarsa, abin babu alamar wato haɗin kai ko babu alamar wato tunda an yi yawa a lokacin.
Sallallahu alaihi Haɗin kai.
Sayyidina Umar sai ya ce kai, wannan abin ya kamata, tunda dama abin da ake gujewa shine a ɗora mutane abin ya zamto wajibi. Tunda manzon Allah kuma Addini ya riga ya cika.
ya tafi. Na'am. Na'am, na'am.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Saboda haka sai ya ga tunda dama abin na da asali a addini, manzon Allah ya taɓa yi. Kawai yanzu ya tsayar da yi ne saboda gudun kada a je wajabtawa mutane. Tunda ma ba manzon Allah yanzu, bayan da za a ya ƙara wa wani hukunci matsayi a ce a mai da shi dole, bayan manzon Allah bai mai da shi mai dole ba.
Na'am, na'am.
Saboda haka sai Sayyidina Umar, wanda manzon Allah ya ce ayi koyi da sunnarsa, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, sai ya ce wa sahabbai bayan ya yi shawara kawai addu'a a ci gaba da wannan sallar a masallaci. Ba wani wanda ya masa inkari. Har ma da ya zo ya ga jama'a sun yi dandazo a bayan liman ɗaya, ya hau ban ƙaya irin na da, tunda abin dama can manzon Allah ya taɓa yi.
Ya taɓa yi.
Sai ce ni'mal bid'atu hadhihi, ma da irin wannan wato sabon tsari da aka zuba ku aka yi, ba wai kirkirarren hukunci ba. Domin abin da ya saka wasu suke rudewa a irin wannan gabar shine sanin ma'anar me ake cewa biɗa.
Biɗa, ƙwarai.
Kai haƙuri da kai masu ɗaukan mu.
Lallai kam suna nuna mana lokaci.
Su ba mu ko da minti ɗaya.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya ƙirƙiri wani abu wanda baya cikin addinin, an mayar masa. Na farko dai akan ce ma abu biɗa ne, man ahdasa, wanda ya kirkiri abu.
Ƙwarai, ƙwarai.
Cewa wanda ya kirkiri wani abu, ashe sai ya zamto duk wani abun da babu shi a zamanin manzo Allah kirkirin wannan abu ne.
Kirkirarre ne.
Kaga da sai tibin da kuke kallon mu da ya zamto kirkirarre. Kyamar da take kallon mu biɗa ce. Studio ma biɗa ne, gidan tibin ma biɗa ne. To amma sai manzo Allah ce man ahdasa ce fi amrina, A cikin lamarin mu.
amrina haza.
Ashe dan an samu kirkirarren abu ba laifi ba ne ba, matuƙar ba a shigar da shi addini ba ne.
A cikin addini ba. Na'am.
Yanzu wa ya ce karatu a bidiyo
Studio.
A studio me matsayinsa?
Babu.
Wajibi ko sunna?
Babu ko ɗaya.
Ja'izi ne.
Gaskiya ne.
Da shi da cin karago ɗaya ne. In ka so zaka yi, in ka so zaka yi zuwa masallaci kai wa'azinka.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wannan ba bai daga cikin addini.
Gaskiya.
Baya bai shigo cikin addini ba.
Na'am.
Shi yasa zaka ga wasu suna cewa ai wutar lantarki ma biɗa ne, mota ma biɗa ne. To me mota ita addini ne? Abun rayuwa ne.
Gaskiya.
To manzo Allah ya riga ya yi wa abin da bai ce man ahdasa fi amrina, sai in ka shigo da abun cikin addini ne. To kuma ga wata gabar kuma sai ce ko da ma ka shigo da wani abu a ganin wasu mutane sabo ne, amma sai aka ce ma laysa minhu, abin da da baya cikin addinin.
Babu shi. Mai ƙwarai.
Yanzu abin da Sayyidina Umar yayi yana cikin addini?
Yana ciki.
Saboda me? Saboda ai manzon Allah ya taɓa yi.
Dama annabi yayi. Madalla.
Ka fahimta?
Kwarai kuwa.
Sai zamto ba biɗa ba ne ba. To yanzu wani kuma wanda yake, ba zan kira mutum sakare ba, saboda dole in girmama shekarunsa, ko ba haka ba?
Da nari dai. Gaskiya ne.
Yawwa, amma dai sai a ce ba abin da ya cutar da shi in ban da rashin sanin wato wannan fashin baki na addini.
Gaskiya.
Yanzu abun da manzon Allah ya yi, dan Sayyidina Umar ya zo ya Sayyidina Umar ya sanya liman Umar, ma har shi marabawa ma yi liman maza daban, liman mata daban.
Ya zo yi. Gaskiya.
Maza aka fi sanya su a hannun a bayan Ubay ibn Ka'ab. Mata kuma wani lokaci aka sanya su ko dai a bayan Tamim ibn Aus ad-Dari, wani lokaci kuma a bayan Suleiman ibn Abi Hasma, duk gashi a cikin tarihin musulunci. To sai ka ce me bidiya? In za ka yi lalacin ka lalacin, in za ka in wato ya kamata mu sani wani lokaci shedan sai ya shigo hatta cikin malamai, sai ya tada musu kura, ya kawo musu wani dalili na shari'a su ya rikitar da su, ya ruɗa su, ya musu ɓarin lada, ya hana su amfana da wannan dama.
Shikenan, ba za ka sa fita Allah sa.
Afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Mummuna abu ne, shirme kake, amma kuma shedan ya ƙawata maka shi a matsayin wani abin kirki. Wannan kuskure ne babba, wallahu a'lam.
Masu kalmar sauraron mu, wannan shine ƙarshen darasin mu da insha Allah. Kafin zuwan wani darasi, a madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, Liman Masallacin Masjid Rahama, ni Usman Ibrahim Gokar nake ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.